Alamomi ne na karatowar tashin alkiyama a ce ɗan fim ya yi riƙar da zai iya kama sunan malami ya zaga ko ya ci masa mutunci, a cewar Sheikh Adam Abdallah. Sai dai malamin, a bisa adalcinsa da iliminsa, bai gama zancensa ba har sai da ya tabbatar da cewa ba zai wa 'yan fim kuɗin goro ba, domin a cikinsu akwai mutanen kirki. Balma a cewar Malam Adam Abdallah, a cikinsu har da 'yan Ahlus Sunna waɗanda ya san su ba su da wata aƙida sai sunna da kwatanta riƙo da ita. Sai dai duk inda ɗan adam yake, tara yake bai cika goma ba, ɗan adam ajizi ne. Babu wani mutum daga cikin mu face na da nasa kuskuren. Hakan ce ta sa malam ya shirya da nasiha mai tsada zuwa ga 'yan fina-finan Hausa, yana mai bankaɗo irin ɓarnar da ake a cikin masana'antar tare da hatsarin da waɗannan fina-finan suke haifarwa a cikin mutane game da tarbiyyar 'ya'yan musulmai masu tasowa. Malam ya yi maganganu, ya shiga ya fita, ya ba da misalai, ya kawo ayoyi, ya kawo hadisai, ya ambace abubuwa na nazari na hankali waɗanda duk mai tunani idan ya nazarce su, ina nufin masu hankali daga cikin 'yan fina-finan Hausa, idan suka nazarci maganganun malam za su gane cewa nasiha ce ta gyara kayanka. Wannan nasihar bata takaita akan 'yan fina-finai ba, wanda ma baya fim amma yana kallon fina-finai ya kamata ya kalla. Waɗannan kalamai na malam sun biyo bayan kace na ce da aka yi ta yi game da 'yan fina-finan Hausa tun bayan da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya aika musu da tambayoyi masu tsauri har guda 11. Idan za ku tuna, ɗazu-ɗazu mun kawo muku jawaban Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, inda shi ma ya nasa jawaban tare da nasa nasihohin game da 'yan fina-finan Hausa, kuma ya yi kira da a riƙa tausasa harshe, kada ƙiyayya ta shigo ciki, kada wanda ake wa nasiha ya fahimci tamore ake masa, ya fahimci cewa zahiri da baɗini gyara ake masa. To shi ma Malam Adam Abdallah wannan tsarin ya bi. Duka dai Allah ya saka wa malamanmu da masu tsanantawa ɗin da masu yin sauƙi ɗin, duka gyara suka nufata. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan gaskiya a koda yaushe. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya muku jawaban Sheikh Adam Abdallah hafizahullah.
Saboda yanzu ka kalli rigimar da ake tsakanin malamai da 'yan fim. Wannan kaɗai zai baka hoton wani abu da zai nuna ma cewa al'umma ta zo ƙarshe. Ɗan fim yanzu ya yi ƙarfin da jin kan da zai iya fitowa ya zagi malamin addini. Sunan ka faɗan fim ko? Wancan kuma sunansa Islamic preacher. Islamic what? Kai kuma what is your name? A Kannywood something? Ko Hollywood, ko Bollywood, ko Nollywood. Wancan baka ga tun daga title din Islamic preacher. Kai kuma me? Kannywood. Waye duniya? Islamic. Idan za mu yi insafi, malami uba ne nawa? Na al'umma. Dan fim ba? Kun gane? Eh? Idan mun ce malami uba ne na al'umma, mun yi kuskure? Amma nan fim fa? Idan muka ce malami magajin kujeran manzan Allah ne, al'ulama'u warasatul anbiya, to shi kuma dan fim magajin waye? Ba fassarawa za mu yi ba fa. A'a, abinda nake so mu yi idraki, in mun ce al'ulama warasatul anbiya, daidai ne ko ba daidai ba? To amma dan fim fa, fannanin, fannanin sunan su kenan, magajan waye? In ka ce magajin shaidan ne, ina ka samu? To yanzu in ka ce magajin waye, aslan ma kujerarsa sai mun nemo waye gada. Kaga anan an samu matsala ko ba samu ba? Mutumin da sai an lalabi kujerarsa, kujerar yan fim sai dai ka lalabi gadanta daga wajen waɗanda suka fara ƙirƙirar fim. Wasu waye suka fara ƙirƙirar fim? Je kai gogulan ka gani. To waɗannan su ne kujerar da kake gada. Annabi ya ce fadlul alim ala sa'irin nas ka fadlil mai kamar ala sa'iril kawakib. Falalan malami akan raguwar mutane ka falalar kamar bambancin shine falalar wata akan raguwar tsirarin taurari.
Gane wannan? Idan yanzu ka zo ka zaka ce zaka yi magana akan yan fim, ni ra'ayina nake faɗa, ba na cewa duka yan fim fasikai ne, ba na faɗar haka, ba na faɗar haka ne. A ce dukkaninsu menene fasikai ne, ba na faɗar haka. Dukkaninsu mutanen banza ne, ni ba na faɗar haka. Ko misali ka ce duk yan fim yan wuta ne, wannan ba daidai ba ne. Amma maganar da Dr. Idris ya cewa yan fim babu masu addini tana da wajihi. Wajihi na farko, tana ɗaukar ma'anar 'yan fim ba su da riko da addini sosai. Wannan baya nuna suna riko da me? Za su yi sallah, za su yi azumi, za su je hajji, za su je umara, wanda wannan awaki yana faruwa ko ba faruwa? Kuma Allah zai karɓa musu ko ba zai karɓa musu ba? Zai karɓa musu. Musulmai ne ko ba musulmai ba ne ba? Musulmai ne. Ina fata an fahimci wannan. Amma ayyukan da suke yi wanda ake gani, wasu daga cikinsu aiki ne na me? Mujirmanci. Wannan kuma ba wani wanda yake buƙatar a faɗe shi, kowa ya sani. A cikin 'yan fim ɗin akwai wanda sun san haka ne, muna tattaunawa da wasu daga cikinsu. Akwai masu kima da daraja a cikin 'yan fim da muke tare da su. Amma wallahi azim, duk kimar ɗan fim in yana taɓo gajimare don kima, bai kai mafi karantar malamin islamiyya ba. Ina ba ta bayyance wannan. Sai ma'anar da wannan magana take nufi ta biyu, cewa ba su da addini. Ai yanzu wanda ɗan fim dan Allah kuka sani, ɗan fim da ya amsa ɗan fim limamin juma'a, kaga ba layin mutumin da ya kai mustawar zama limamin juma'a zai je fim baya ya ci ko gaba? Kamar ni yanzu a ce na koma ɗan dirama, me za a ce? Yawwa, shikenan ma ga Kalbani, har turawan matsi ne masa suke. Daga jan sallah a harami yanzu ya zama me? Wallahi ni a gabana na ga ɗan fim ɗin da ya ce subhanallah, ya ce wannan fa an samu halaka. Shi da kansa ya gamsu Kalbani ne matsala isamu. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan misalan za a iya gane su ko? Limami ne fa na harami Kalbani, amma ya koma harkar fim. Duk duniya ce ta tare ta tsine mai, ta Allah wajensa. Yanzu kana so sunansa a yawwa, bari ma menene siffofinsa lokacin da yana jan sallah? Sa hirami, jallabiya, ko karatun Qur'ani, karatun littattafai. Amma yana koma yan fim, ya siffofinsa suka canja? Sa jeans da t-shirt, sa rigar America, hawa mashin, sai ka gan shi a swimming pool babu riga. Da Allah, siffofin iri ɗaya ne? Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina, amma mai inna ma yatadhakkaru ulul albab. Amma sai wasu yan fim suka fito suka dinga kunduma wannan malamin ashar. Usulubi wajen karantarwa da wa'azi kowa da irin nasa. Baya nuna dan malami ya kuskure a usulubi kawai ka zo ka ci mutuncinsa. Matsayin malami ya wuce nan, wallahi ya wuce nan. Malamin nan ba bai hukunci cewa ku yan wuta ba ne, kuma baya hannunsa. Me yasa wannan abin ya musu zafi? Wasu daga cikinsu suka fito suka yi zage-zage, sanin da cewa kaga wani daga cikinsu ma da yake ya sha ƙwaya ta yawa, sai ya ce shi Allah ya sa ya mutu yana fim. Yanzu sai wasu suka je suka ɗauko wani hotonsa yana yin rawa shi da wata, yana suna neman haɗewa, yana karkaɗa ƙugunsa, tana karkaɗa nata, suna neman kuma haɗewa. To yanzu tsakaninka da Allah, haka kake so Allah ya kashe ka? Wannan ba ta'addanci kai wa kanka ba? To wallahi duk da haka muna roƙon, sunansa Sadiq Abubakar fa kenan, Ubangiji Allah ya shirye ka, kar ya kashe ka kana fim.
Ko zai kashe ka kana fim, to Allah ya gyara ka tukunna. Wannan dai abin da kake kai ka san in dai shine abin da ake nuna wa yanzu duk duniya ana tuno bar ranar da ka mutum aka saka wannan rawar da kake ana tunasar da mala'iku ba tare da sun manta ba abin da kake, wallahi kana ruwa kusa da wuta. Hadisi ne ko duk an zo za a wuce da gawa aka gaya annabi alkhairi akan ta ya ce wajabat. An zo za a wuce da gawa aka gaya annabi sharri akan ta ya ce me? Manzo Allah ya ce in mutum ya mutu mala'iku suna halatta suna sauraron shaidar mutane akan sa. Yanzu idan ka mutu, har yanzu ɗin nan akwai wasu 'yan drama ba na son kama sunan su. Idan aka ɗauko wasu abu da suka marasa kyau kuma suna kabari, wallahi sai na ji hankali na ya tashi. Yanzu tsakani da Allah a ɗauko ka da wata baliga ba matarka ba, ba muharramarka ba, kai yanzu in za a yi ma maganar ayoyin da ka kaɗe ka sassaɓawa a ƙarƙashin wannan ta'addancin naka, wallahi sai ka ga cewa kamar ma babu ƙofar rahama da za a baka. In aka ɗauko wala taqrabu zina aka lafta ma ta yi ko ba ta yi ba? Duk ayar da ka lalubo masu yaɗa alfasha a cikin al'umma an aka lafta ma ta yi. An tashi alme fahishatu lillazina me amanu, ka jawo me ta hau kanka. In aka ɗauko ya ayyuhal ladzina amanu me ya Allah ce wa ghududna min wa yahfazna me, ta hau kansa ko ba ta hau ba? Ta hau. Ayoyi nawa yanzu za a ɗebo a cikin Ƙur'ani duka a lafta maka kuma za ta hau? In aka ɗauko bala man kasaba sayyi'atan wa hatat bihi khatiyatu fa ulaika ne, wallahi ta hauka. Duk wannan fa iya bidiyo ɗaya in aka fassara ka da wannan shine babban masifa, shine wannan kyamarar da take ɗaukan abin da kowa yake tana ajiyewa. Wannan ta duniya kenan, akwai wa wajadu ma amilu hadira. Amma ka ce Allah ya kashe ka akan wannan abin, to kai ɗin da kake faɗar wannan, kayi wani fim da ka fito, ina jin a Iliya ne ko wane ne shi da wani a wani malami mai ɓatar da mutane, Mati da Lado ko? To yanzu a wannan iya Mati da Lado ɗin akwai jahilci da ka tabka ɓaro-ɓaro da yawa da wasa da addini. Idan aka zo aka ajiye wannan a mizanin kai, na zaka sakanka a wannan ganganci kai. Wannan kuma baya nuna ina cewa wanda ya mutu yana fin wuta zai je, wallahi ba na faɗar haka. Amma dai wanda ya mutu yana ɓarna, ɓarnarsa tana ci mai ci gaba da yaɗuwa, zunubi ake rubuta ko ba zuba za a rubuta? To akwai matsala ko babu? Muna addu'a Allah ya shirye ka, ya shiri kuma ire-iren ku gaba ɗaya. Fim da za a tsaftace shi, akwai messages a fim da ake iya amfana, amma in aka yi me aka tsaftace shi. Amma yanzu ni idan ka ce min in zo in zama mai tsaftace fim, daina fim ɗin za su. Ka ce min ni in zo in tsaftace harkar fim, daina me za a yi? Wallahi abin da za ka'idojin da za a sa ba za ka ga na farko dai yanzu idan za ka zo ka ce za a tsaftace fim, to budurwa idan ta zo zance sai mun ɗebo fatawoyin Imamu Malik ko mun ɗauko fatawoyin Imamu Ahmad, fatawoyin Imamu Abu Hanifa, yaya suka ce a yi zance a musulunci, sai mun ga wannan tukunna. To bayan duk mun tattare mun ga to zance a musulunci kenan, to akwai fatawa kuma akan zance da ma'anar wasan kwaikwayo? Da rigima ko babu? To ya za a kuma a kulla aure a fim kuma a zuwa yi saki? Ya halatta? Tambaya ce duk ɗan fim ya je wa kansa, ya halatta mu ce ku ce kun yi aure da wasa, kun rabu da juna da wasa? Ko kawai yin fim ɗin kuke babu fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun? Bai fa asalin ba, la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu madha hukum Allah fi. Wannan abubuwan duk yanzu misali Rawa da su Ali Nuhu da su Adam A. Zango za su biyo yarinya da gudu, shu fulawa irin na India, ta je ta kewayo ta zagayo. Sun taɓa tambayar hukuncin Allah akan wannan? Ya halatta ko bai halatta ba? Haramun ne. Ka zo kana ayye lale mara ba san gaya na rawa a gabanka don kwa bana kunya. La tastahi, iza lam tastahi fasna ma shi't. Da matsala ko babu? Akwai wata matsala, duk harkar da ta haɗu da cin abinci a ciki tana da mahalar bari. Da haka yanzu idan ka zo ka ɗauko rawa-rawansu, ko ba ka ba ne ba, wannan ni zan maka kwambo taho ka bi ni ka karɓo, ko ba ka ba ne ba, me za ta yi? Mijinta ta yi wa kwambo? Mijinta ta yi wa ko wani? Me ya halaccin mace ta yi rawa ta kaɗa jikinta a gaban wanda ba muharraminta ba? Wala ya hillu lahu an ya fa'ala maza hatta me? To wannan fi'il ɗin naku na fim da kuke yi, kun tattambayi mai hukuncin Allah akan kowace gaba, ko tsageranci ne kuke yi ai muku magana ku zagi wanda ya muku magana, saboda za a ji tsoron zagin ku sai a ƙi gaya muku? Haba da Allah, kalle mu da kyau fa da Allah. Wani lokacin barna ce kawai in ta yawa ta yawa, sai dai kai haƙuri ka kare wacce za ta yiwu. Ba za su gane wannan abubuwan yau da ake gaya musu gata ba ne sai ranar da ba su duniya. Yanzu wata fim da fim ɗin ya daina yi da ita, sai ta ce ta koma yaban annabi. Wallahi abin da take nan, Farida Jalal ta ce to tun da fim ɗin ya an yi an yi an yi, ta ce ta koma yaban manzo Allah, bai fi mata ba? Ko ba ka ba? Wannan nasara aka yi daga barna an koma mai, in ma bata yi bidi'a ba kenan. In yaban annabin shi ma ta zo an koya mata yadda ake yin sa tukunna a sunna, ta tace ta rairaye, bata je tana guluwi da barna ba. To tsakani da Allah, idan aka ce za a yi manan sakmin ayatin aw nunsiha a cikin harkar fim, wallahi abin da za a bari kaɗan ne. To babban abin shine idan an ce akwai masu addini, ma'ana wanda suka san addini a yan fim, kima da sanin nasu ba, saboda ga wasu abubuwa na ɓarnar da ta kai yadda ta kai a cikin harkar taku, kuma ba ku dakatar ba, kuma kun san haramun ne. Allah yanzu a nan me kuskure? To kaga a nan kuma laifin ya fi ma zama bala'i, saboda kabura kabura me an taqulu ala Allahi ma la wala ma a ce ba su ma sani ba ne suke yi. Da Allah ya ce ata'muruna an-nasa bil birr wa me wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala. Kun gane? To jawanib da suke cikin fim na barna suna da yawa, kuma tsakani da Allah ni na tattauna da 'yan fim da yawa, wallahi akwai mutanen kirki a cikinsu, akwai waɗanda su kawai tsakaninsu da shi dai harka ce da babu sana'a, da an raina mu, ina son ɗaukaka kuma ina son in yi hudda da manyan mutane, ka fahimta, ba laifi ba ne. Wani abin da ya kai shi harkar fim kenan. A cikin 'yan fim wallahi na san ahalus sunna wanda bai da wata aƙida da ya yarda da ita kamar ahalus sunna. Yanzu kusan ma ya daina harkar, dan lokacin Malam Jafar baya wuce sahun biyu a Almuntada sallar Juma'a, baya wuce sahu na biyu. Mutumina ne sosai. A nan in wasu da muke karatun zaure da su ba su manta ba, wannan masallacin da muke zaune akwai wani ɗan fim sanda ya taɓa zuwa ya kawo min ziyara nan. Abokina ne ma, na ce abokina ne, musulmi ne, abokina ne. Fim ɗinsa daban da awata me, ka fahimta? Saboda me? Akwai abubuwan da in kana da alaƙa da mutum za ka gaya masa yi ya gyara. Saboda kake ganin jahilci ciwo ne mai nauyi.
Akwai yanzu kamar harkar fim, babu yanda za a yi da ita, ba za a taɓa denawa ba. To abin da yake na hikima, tunda ba za mu iya hana fim gaba ɗaya ba, me ya kamata yanzu mu yi? A samu sassaucin ɓarnar. Wannan ni shine fahimta ta. Ina fatan kun fahimci me nake faɗa. Zai yiwu a ce an daina fim? Zai yiwu? To yanzu ya za a yi? Sai mu kashe ɓarnar ta ragu, a shigar musu da amfani. Amfanin da muke so 'yan fim su yi mana, su dinga shirya fim don bayyana falalar sahabbai, su dinga shirya fim don bayyana jarumta irin ta su Sayyidina Ali, su dinga yin fim suna bayyana adalci irin na Sayyidina Umar, su dinga yin fim. Kaga su yanzu 'yan Hausa fim an musu nisa ma a wannan. Laraba ba suna fim ba? Sun yi tarihin Sayyidina Umar, sun yi tarihin Sayyidina wa Uthman, sun yi Sayyidina Abubakar, sun yi Sayyidina Ali, sun yi sirar manzan Allah, sun yi tarihin Abu Hanifa, Imamu Ahmad, Imam Malik, Imamu Shafi'i, kuma da larabci mai kyau wanda yake amfanar da al'umma. Wannan din ma fa da nake baku labari, akwai kurakurai da yawa da barna, har da saban Allah, har da ƙarairayi ma, amma ya fi tsarki akan wannan. Yanzu idan ka zo ka ce Hausa fim, ina fim ɗin da kika yi don sirar manzan Allah? Babu. Ina fim ɗin da kika yi tarihin Sayyidina Abubakar? Babu. Ina fim ɗin da kike tarihin Sayyidina Umar? Ina fim ɗin da kike tarihin Sayyidina Uthman, tarihin Sayyidina Ali, Abu Darda, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas? Menene dalilin da yasa yan Hausa fim ba su da shi? Saboda me? Ba su da masana a cikin tsarin. Kun gane? Babu fim da aka yi yaƙin Badar. Fim ɗin da suka taɓa yi wanda za ka iya cewa shi kuma da kakar da take cikin fim ɗin ma ta isa, shi ne wani wai kafi ko kafi ne, Ashabul Kahfi. Shi kuma wallahi fim ɗin haka, saboda sunan da aka sa fim ɗin, na haƙura na je na siyo na kalla, rakakar da take ciki.
To ‘yan uwa ‘yan fina-finan Hausa da ma waɗanda suke kallon fina-finan Hausa, wannan nasiha nasiha ce da bai kamata a yi gaba da wanda ya yi ta ba. Abin da ya rage kawai shine waɗanda suke shirya fina-finai su ji tsoron Allah su gyara. Waɗanda suke kallo su ma su taƙaita, su yi ƙoƙari su bari. Abin da aka halicce ka domin sa shine ka bauta wa Allah subhanahu ta'ala, ba halicce ka domin wasa da maimaita rayuwar da take a zahiri ba. Duk abin da za a nuna a fim kwaikwaya ake daga abin da ya faru a zahiri. To ka je ka ji da rayuwar kaman da za ka ɓata lokacinka wajen kallon wasan kwaikwayo. Uwa uba, an ce fina-finan nan ba su halatta ba. Kuɗaɗen da ake samu a cikin fina-finan ba su halatta ba. Ya za ka yi idan Ubangiji ya tashe ka ranar alkiyama, yi maka tambaya game da kuɗaɗen da ka tara ta hanyar fina-finai, ka gina gidaje, kai duk abin da kai na rayuwar duniya? Wace amsa za ka ba Ubangiji? Ka gaggauta tuba, ka gaggauta juyar da dukiyarka zuwa wata sana'a mai matuƙar muhimmanci. Wannan shi ya fi maka alkhairi. Ya Ubangiji, dukkan mu masu kuskure ne, ka yafe mana. Ya Allah, dukkan mu karkatattu ne, Allah ka shiryar da mu. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.